Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta daddada cewa ta rufe ofishin jakadancinta da ke Nijar a hukumance jim kaɗan kafin Kirsimeti, sai har abin da Allah ya yi. Amma dai za ta ci gaba da sauke wannan nauyi da diplomasiya daga birnin Paris. Cikin wata sanarwa da ta fitar, ma'aikatar ta ce watanni 5 ofishin jakadancin Faransa ya shafe yana fuskantar cikas, lamarin da ke hana shi gudanar da ayyukansa yadda ya kamata. Ba kasafai ne ƙasashe ke yanke shawarwarin rufe ofishin jakadancinsu ba. Amma dai wannan mataki na Faransa ya zo ne a daidai lokacin da rukunin ƙarshe na sojojinta da ta jibga jamhuriyar Nijar da sunan yaƙi da ta'addanci suka bar ƙasar a ranar 22 ga watan Disamba. Paris da Niamey dai suna fuskantar tsaman dangantaka tun bayan juyin mulki da sojoji suka yi a watan Yulin bara, wanda ya hamɓarar da gwamnatin farar hula ta Muhammad Bazoum. Baya ma dai ga buƙatar sojojin Faransa, baya ma dai ga buƙatar wato kawar da sojojin Faransa 500,000, gwamnatin mulkin sojan wato Nijar ta kuma kori jakadan Faransa Sylvain Ite daga ƙasar a watan Agustan bara. Isra'ila ta yi nasarar kashe mataimakin shugaban ƙungiyar Hamas a wani harin da ta kai a birnin Beirut. Abzinawan arewacin Mali sun ƙi amincewa da tattaunawar wanzar da zaman lafiya da gwamnatin Bamako. Faransa ta tabbatar da rufe ofishin jakadancinta da ke jamhuriyar Nijar a hukumance. Mataimakin shugaban ƙungiyar Hamas Saleh Al-Aruri ya gamu da ajalinsa a wani harin da Isra'ila ta kai a kusa da birnin Beirut na ƙasar Lebanon. Wannan dai shine karon farko tun bayan fara yaƙin Gaza da Isra'ila ta kai hari a babban birnin ƙasar ta Lebanon. A baya dai faɗan da ake gwabzawa tsakanin sojojin Isra'ila da kuma ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon da ke kawance da Hamas na takaita ne akan iyaka da ke kudancin ƙasar. Hamas ta tabbatar da wannan kisan yayin da kamfanin dillancin labaran Lebanon N wato ANI ya ce wasu ƙarin mutane huɗu sun mutu a harin da Isra'ila ta kai. Shi dai Sale Al'aruri, wanda Isra'ila ta zarga da jagorantar hare-hare da dama, an zaɓe shi ne a matsayin mataimakin shugaban ƙungiyar Hamas a 2017. Dama dai ya yi ta wato ya yi zaman gidan yari na shekaru 10 kuma ya fita a shekara ta 2010 bayan da ya shafe kusan shekaru 20 a gidan gyaran hali na Isra'ila. Ita kuwa ƙungiyar Hamas ta ce a shirye take ta ba da haɗin kai wajen kafa gwamnatin Falasɗinawa ɗaya tilo a yankin yammacin kogin Jordan da kuma zirin Gaza. Shugaban wannan ƙungiya Ismail Haniye ne da kansa ya wannan bayani a wani jawabi da aka watsa ta kafar talabijin, inda ya ce sun samu shawarwari da dama daga game da wannan mataki sakamakon yaƙin da ake fama da shi a zirin Gaza. Shi dai Haniye ya bayyana cewa ba za a sako 'yan Isra'ila da suke garkuwa da su a Gaza ba, matuƙar dai ba amince da sharaɗin da ƙungiyar Hamas za ta gindaya ba. Idan za a iya tunawa dai, ƙungiyar ta Hamas tana ci gaba da garkuwa da mutane 129 daga cikin 250 da ta tsare tun bayan da ta kai mummunan hari a Isra'ila a watan bakwai a ranar 7 ga watan Oktoban bara. Haniye ya ce ƙasarsa ko kuma ce ƙungiyarsa za ta ci gaba da jajircewa a kowace rana har sai ta samu nasara akan abokan gaba.